الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 11 ko 12 ga watan April a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, muna nan dai har yanzu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadidi, kuma mun kwana a nambar aya ta 19. Za mu tashi akan nambar aya ta 20 daidai. Alarama, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم.
Na'am.
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا. ثم يكون حطاما.
Allahu akbar.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ilamu, ku sani, annamal hayatud duniya la'ibun." Sani dai kaɗai rayuwar duniya wasa ne, wa lahawun da wargi, wa tafahurun da alfahari da kuma fariya, bainakum a tsakankaninku, wa takathurun da gasar tare-tare, fil amwali na dukiya, wal auladi da gasar tara ‘ya'ya, kamathali ghaithin. To kamar yadda kuka ga duniyan nan, misalin ta ne kamar misalin mamakon ruwa ne, mamakon ruwa da ya sauka, a ajabal kuffara nabatuhu, sai ya bawa wasu fassara kamar yadda na ga Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo a fassarar da yawa Alkur'ani na Hausa, da ya zo wannan fassara sai ya ce a ajabal kuffara nabatuhu, wato sai ya bawa manoma mamaki. A nan gurin ba za ka fassara da kafirai ba kai tsaye, sai ka sake dawowa wata ma'anar daban. Ma'ana sai ba wa manoma mamaki. Thumma yahiju, daga baya sai ya bushe, ya ƙeƙashe, ya ƙurmushe. Fatarahu musfarran, sai ka gan shi yayi fatsi-fatsi, yayi ja.
Ya ƙone, ya murƙushe, ya bushe. Thumma yakunu hutaman, sannan sai ya rididdige, ya kakkarye, ya ɓaɓɓalle, ya faffashe, ya fatattake gaba ɗaya. To kamar yadda ka san haka, wa fil akhirati azabun shadidun, to a lahira kuma akwai azaba mai tsanani ga waɗanda ba su ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa magfiratun, to haka kuma akwai gafara minallahi daga Allah, wa ridwan, da kuma yarda daga gurin Allah ga wanda suka yi imani suka ba Allah. Allah ka sa muna daga ciki. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul ghururi, face ɗan jin daɗi na ruɗi, ɗan jin daɗin da zai ruɗi wanda yake jinsa, ya manta da Allah, ya manta da Ƙur'ani, ya manta da musulunci, ya manta da ɗa'a ga Allah. Wannan abin sai ya ruɗe shi, sai ya watsar da al'amarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to ga shawara, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga gafara daga gurin Ubangijinku, wa jannatin, da kuma wata aljanna, ardu haka ardu sama'i wal ardi, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Aljannar da za a ba wa mutum ɗaya tak, faɗinta tamkar faɗin duniyan nan da kuma saman nan gaba ɗaya. Wannan ta mutum ɗaya ne, ba ta dukanmu ba ne. Shine wani masanin harkar geography, ba musulmi ba ne, kafiri ne, da ya karanta wannan ayar ya ji Allah ya ce zai iya ba wa mutum aljanna guda ɗaya faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. To sai ya ce ya za a yi haka ta kasance? To da ya zo yana karanta abin da ya shafi ilimin sararin samaniya, sai ya ga wannan saman da kuke gani, waɗannan taurarin da ake kiransu galaxy ko, wannan taurarin kowace guda ɗayanta yadda take nan, inda za a buɗe ta a yanayin girmanta, to za a shigar da wannan duniyar tamu sau 30 ko 40 ko 50 a cikin ƙwaya ɗaya daga cikin wannan galaxy da muke gani. Waɗannan taurarin da kuke gani suke yawo a sama, kar ka gansu ‘yan mutu mutu ba su wuce ta faɗin hannunka ba ka ɗauka cewa yara ne ƙanana. Girmansu da faɗinsu ya kai a ɗauki wannan duniyar tamu a tsindima a cikin ɗaya, a sake ɗaukar irinta a tsindima, a sake ɗaukar irinta a tsindima, sai an tsindima guda 30 kuma za ta cinye su. To yanzu kenan da Allah ya ce zai ba wa kowanne ɗan adam aljanna da ta kai faɗin sama da ƙasa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abu ne ma mai sauƙi. Sai ce to shi ya yarda cewa Allah yana da aljannar da zai ba wa kowanne mutum ɗaya aljannar da ta kai faɗin sama da faɗin ƙasa gaba ɗaya. Don haka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan shi yasa ya musulunta shi. An gane maganar da kyau ko? Saboda wani zai ce to in an ce aljannar mutum ɗaya faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa, to yaya girman aljannar? To ka ji a nan duniya ma akwai abin da ya fi haka tun kafin ma a je ina lahirar. Ka je malaman geography su gaya maka girman waɗannan taurari, wannan galaxy ka su gaya maka ya girman ta yake. To kuma kalli yadda suke dubun dubata, baka isa ka kirge su ba kuma a sararin ina? Sararin samaniya. To al'amarin na Allah ne kawai, sai ka bar wa Allah abin shi, binciken ya abin yake, ya zai kasance, yaya abin zai yiwu. Wallahi tallahi da ni da kai ba namu ba ne. Abin da yake namu shine mun karanta, ya zo a Qur'ani, to mu yi imani da shi. Ko mun gano haka za ta yiwu ko ba mu gano haka za ta yiwu ba, oho o'o, ba ruwan Allah. Tunda ya faɗa kawai ka yi imani ka gaskata. Ina fata kuna fahimtar magana. Da haka ya ce wa jannatin, aljannar da za a ba wa kowanne daga cikin ku, ardu haka ardu sama'i, faɗinta kamar faɗin sama ne, wal ardi da kuma ƙasai, uiddat, an yi tattalinta, lillazina amanu billahi wa rusulihi, ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Musulmai kenan, mu kenan insha Allahu ta'ala. An gane magana da kyau ko? Kalmar uiddat, malamai suka ce wannan ya nuna aljanna a yanzu haka ta gama, ta nuna, ta gama lugub, kawai ana jira mu shiga ne, billahi lazi.
Ina fata an fahimta. Da muna yara idan an dafa wake da shinkafa sai mu dinga ta dahu dahu, ta kuma ta dahu dahu wake. Ina fata an fahimta. Ma'ana ta gama nuna, ta yi lugub, shaura shiga kawai. Uiddat, an gama tattalinta, an gama decoration, an gama tsara ta, an gama shirya ta, an sa ki da kwado an kulle, ana jira mu je a bamu. Kowa yana da gida a aljanna wallahi. Haka manzan Allah ya ce. An gane magana da kyau ko? Haka manzan Allah ya ce. Shi yasa Allah ya ce zalika yawmut taghabun. Wannan ita ce ranar cin gadon wanda baka da gadon shi. Ina ma'anar haka? Kowanne ɗan adam musulmi yana da gida a ina? A aljanna. To sai a samu wane yayi shirka, wane ya bauta wa shehunai, wane ya yi wasu karti, wane ya yi ce annabi ma zai iya taimakon sa ya biya masa buƙata. Ina fata an fahimci magana. Ya watsar da tauhidinsa, ya wargaza komai na aƙidarsa. Sai a ce to ga gidajen irin waɗannan yanzu su suna wuta, ko kun shigo aljanna yan aljanna. Tunda su sun zama mushrikai ba dama su dawo aljanna, to ku gaje gidajensu wanda ba su zo suka ainihin wato gada ba.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wa tilkal jannatu allati uristimuha, Allah ya ce waɗancananka aljannatai su ne wanda za a gadar muku. Na fata an fahimta. Bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da kuka yi. Saboda haka bayan ka samu naka gidan, za a ƙara maka da wani munafiki wanda ya ƙi ya yi imani, sai a ƙara maka da gidansa, sai a ce ƙara da abin da kake da shi kuma aljanna. Allah ka sa muna daga cikin masu cin wannan gado. Ina fata an fahimci maganan. To wannan shine. Dan haka yake cewa a zalika fadlullahi, wannan falalar Allah ce yu'tihi man yasha'u, wanda Allah ke ba wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadli, Allah shine ma'abocin falala al'azimi wacce take mai girman gaske, wanda ba wanda ya san girman ta sai Allah. To a wannan aya ta farko kafin mu zo ta biyu, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Ba wata ababa ce face jin daɗi na ruɗi. Alaramma a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa haka. Bari mu fara da suratu Ali Imrana. Allah ya ce zuyina.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce zuyyila lillasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san sha'awa sha'awai, an ƙawata wa mutane san sha'awa sha'awai. Wani mata ne damuwarsa, wani kyakkyawan gida ne damuwarsa, wani kyakkyawar mota ce damuwarsa, wani ya shiga duniyar awaki da raguna ce damuwarsa, ya yi marisa ya sha kafsu. An gane magana da kyau ko? Ya bugu, ya kwale, ya rafke, ya rankwale, wannan shi shine kawai damuwarsa. Zuyyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane san sha'awa sha'awi. Sai Allah ya fara ya ce minan nisa'i, na farko mata. Ka duba ka ga yadda mata suka zama mahallin fitina a duniyan nan jama'a. Duk abin da za a yi amfani da shi wajen batar da bayin Allah, da mata ake amfani. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu dai da Allah ku duba ku ga tallan sabulu wannan in za a yi da mai ake hoto? Mata ake sakawa. Barin tambaye ku da Allah, da inda za ku gane makircin Yahudu wajen hallaka mutane, makircin Yahudu wajen hallaka mutane. Yanzu da Allah, da mace da take gida da namiji da yake shiga rimin gado ya faɗo kan na ɓera, ya shiga mari, ya shiga kaza, ya shiga kasuwa, ya fito ya yi zufa da ɗan dako da mai tura wul, wai wa ya fi ɗaukar datti ne tsakanin mu da su? Da Allah, maza ne suka fi ɗaukar datti ko? Da Allah, da wa ya kamata ya tallan sabulu to inda haka ne? Ko ba haka ba Alaramma? Da wa ya kamata a yi tallan sabulu in dai maza ne suka fi ɗaukar matukulatu? Haka ne ko ba haka ba? Maimakon sai a kawo wani gardi a ce to ku duba duk yanda ya dako ya wuni yau yana ɗaukar buhun masara.
Yadda ya wuni yana tura wulbaro, haka ne ko ba haka ba? Yau yadda ya wuni ɗin nan yana a caɓa, ka duba sabulun nan yadda ya wanke hitas, sai a manna hoton shi a kwalin sabulu. Kaga ai sabulun zai fi samun karɓuwa ko? Amma sai a nemo wata Celine Dion jama'a, dama babu komai a jikinta, tas take tas, da gashinta luwai-luwai a gadon bayanta, haka ne ko ba haka ba? Sai a liƙa ta a jikin sabulu, sai a kwalin sabulu, sai a ce wai ga sabulu. A to ai dama wankakkiya ce wannan, in dai ba wata tsiya ake nufi ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Wata shegantakuna minal ja'irina ne ake buƙata, shi yasa aka kawo hotonta maimakon a kawo hoton wancan gardin. Ban gane ko kun fahimta ba. To ka je ka duk wani abu hadith bila haraj, duk wani abu da za a yi tallansa a yau wanda ya dace a sa mace da wanda bai dace ba, gidan talabijin, gidan rediyo, gidan wane ne, zaka ga mata ake ɗauka ake amfani da su don saboda a hallaka mutane. Shine Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati, sai ya fara da su minan nisa, daga mata da su aka fara. Saboda duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da sha'awar mata, to ya gama lalacewa, ya gama tambaɗewa. Ba zai taɓa tsinana wa kansa komai ba, ba zai taɓa aikata wa kansa wani abu ne da yake na alheri ba. Idan za a yi labaru su ne, in za a yi talla su ne, in za a koyar da girki. Yanzu ka je ƙasashen Larabawa, wannan girki fa manya ne maza suke yi wallahi. Kaga mutum da coreriyar hula ta kusa taɓo silin ɗin nan ko abin nan interlock ɗin nan ko abin nan ɗin nan POP nan. An gane magana da kyau ko? Amma wallahi sai ka samu masters yake da shi akan tuwo. Masters, kaga professor akan girki malam. Haka za ka gansu da tora-tora huluna suna koyar da girki. Amma mu nan saboda a hallaka mutanenmu, saboda an san muna da addini, sai a ce mata ne za su dinga koyar da girke-girke. Tana yi tana rangwada, tana yi tana karereya, tana malmalkwasa, tana lallankwasa. Ina fata ana fahimtar magana. Tana zaƙaƙa muryarta. Annabi yake cewa ‘yan wuta ne ko ban gansu ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? To haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara waɗannan abubuwa cewa kada mu kula da waɗannan abubuwa, amma duk hankalinmu a can yake. Ka zo talabijin sai dai ka kama tashar da ake nuna mata da tsarecin mata da wane ne. Gidan rediyo sai dai ka kama wacce muryarsa tafi zaƙi da shauransu. Idanunka in ka zo kan titi za ka wuce kullum kana kallon tsareci. Kam nazaratun fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari almar'u ma dama za ainun yuqallibuha fi a'yunil ghidi mawqufun ala khatari tasurru muqulatuhu ma darra mihjatuhu la marhaban bi sururin ada bi darari. Haka mawaƙi ya faɗa, ya ce kallo nawa ne ta yayya ga zuciyar mai yinta. Kam nazaratun fatakat fi qalbi sahibiha. Daga mutum ya kalla, dama suka ce daga gani sai magana, sai tattaunawa, sai liqa'un haɗuwa, sai fasadun, sai barna, sun ma jahannama, sai kuma wutar jahannama. Ina fata an fahimci magana. An gane magana da kyau ko? So wannan shine matsalar. Dan haka kallo da kalle-kallen banza da kalle-kallen shirme da hayaniya na sha'awan mata yana daga cikin abin da ya hallaka al'umma a yau. Da haka Allah ya ce zuyyina lin-nasu hubbu shahawati, sai ce minan nisa wal banina, da 'ya'ya, irin yadda wasu akan 'ya'yansu za su iya faɗa da kowa. 'Ya'ya ya damu da 'ya'ya, wani akan neman haihuwa sai ya tafi gidan boka, wata akan neman haihuwa sai ta tafi gidan boka. Bayan kuwa haihuwan nan da 'ya'yan nan mun ji an ce fitina ce a gare mu. Sannan ita haihuwa da kuke ganinta, Allah Maɗaukakin sarki yake ba da ita, in ya ga dama sai ya hana ka.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Na'am.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Au
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Tashi wannan. Allah na'am.
إنه عليم قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lillahi mulku samawati wal ardi. Allah gare shi ne, mallakarsa ne sammai da ƙasai gabaki ɗaya.
Ya khluqu ma yasha'u, kuma shi yake halitta abin da ya ga dama. Haka ne ko ba haka ba? Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur. In ya ga dama ya baiwar maza gawa ne, in ya ga dama ya baiwar mata gawa ne, ‘'ya'ya maza ko mata. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya maka dafa duka, jalof, ɗan wake, wake da shinkafa jama'a, ya haɗa ma mazan da kuma menene matan. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in Allah ya ga dama kuma sai ya mai da wani bakarare baya haihuwa. Innahu alimun, domin Allah maɗaukakin sarki masani ne, kadirin kuma mai kaddara abubuwa ne, yadda ya ga dama haka yake tsara al'amuran shi. Na ga mutumin da sanda ya shekara 35 a rayuwarsa sannan Allah ya ba shi haihuwa da idona. Kwamanda ɗin nan da kuke gani yake zama a nan, sanda ya shekara 16 sannan Allah ya ba shi haihuwa da yin aure, shekara 16 da yin aurensa sannan Allah ya bashi. Shi Allah in yace zai baka zai baka, in yace ba zai bayar ba kuma ba zai bayar ba. Kun gane maganar da kyau ko? Hatta Bahaushe yana da wasu sunaye wanda waɗannan sunayen yawanci suna faruwa ne dangane da yanayin al'adar Bahaushe da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara masa rayuwarsa. Idan ka ji Bahaushe ya ce wane Shekarau, me yake nufi da shi? Ya shekara ina? A ciki kafin aka mai aka haife shi, to shine Shekarau. A kuna ɗan karanta Hausa literature ɗin kaɗan. Ina fata an fahimta. In ka ji Bahaushe ya ce ma Shekarau, to an ɗauki cikin mutum ne ba a haife shi irin da wuri ba, cikin ya jima a ciki har ya kai shekara sannan aka haife. Ana samun irin wannan aiko, kaga ciki ya haura wata 9, wani ya kai wata 10, wani ya kai wata kaza. An taɓa samun wani bawan Allah cikin matan shi ya kai wata 11 da 'yan satuttuka ko sati ɗaya ko biyu, gaba ɗaya biya damu. Ya je gurin wani likita, sai ya zama likitan likita ne kuma sunni ne, yana da ƙur'ani kuma yana da hadisi. Sai ya ce kai bawan Allah kwantar da hankalinka. Ya ce likita wata 11 har yanzu mun je an yi gwaji an yi wa. Ya ce kai da Allah kwantar da hankalinka da Allah. Ana samun wanda suke haura haka ma a ciki ba a haife su ba. Ya ce a shi ya zo ne a tada naƙuda. Ya ce ba za a tayar ba. Ya ce Allah bai tada ita ba, mu mu tada ita. Ya ce in muka jawo maka rigima fa. Wallahi jama'a ya bar asibitin sun dawo gida bai wuce awa 3 ba sai naƙuda ta tashi. Da kanta Allah ya ce to tunda ka dogara da ni to a je a haifo shi. An gane maganar da kyau ko? To Allah idan ya ga dama zai baka, in ya ga dama kuma sai ya hana, kuma dole ka haƙura. Dole ka haƙura. Shi kaɗai ne ya maka uquba kuma ka ce na gode. Ɗan adam kuma in ya ma ka nemi ɗaukar mataki da fansa idan ya maka, kaga dama kuma ka haƙura. Amma Allah ne zai maka abin da ba haka kake so ba kuma ka ce mun gode ya Allah. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana da wannan. Bahaushe yana da al'adu irin wannan. Ka ji zai suna irin wannan Shekarau. Idan ka ji an ce na huce, me ake nufi da na huce? Ai na ƙure ku yau a Hausa, za ku tabbatar ni Bahaushe ne yau. Ba har da wani ɗan ba da amsa na farko farkon nan ba. Eh? Me ake nufi da na huce? Eh? Wai wanda aka haifa bayan tsawon lokaci. Eh? Ka nemi aure baka samu ba. Sai wani sai ka ce na huce. Sai a kira ta na huce. Na'am. Ya sa. An gane magana da kyau ko? Yawwa. To saboda haka Bahaushe yana da al'adu irin wanda suke da alaka da rayuwarsa da sauran abubuwa. Ba wannan muke ba jama'a, ayoyi ne a gaban mu ga sunan rututu. Da haka su ya kamata mu fassara mu ajiye Hausa kam. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce shi yake ba da ‘'ya'ya maza, shi yake ba da ‘'ya'ya mata. Wani lokaci kuma sai bar mutum bakarare ba haihuwar. Ba yadda Allah maɗaukakin sarki baya yi. To don haka ‘'ya'ya da kuke gani matsala ce, kar ka biye musu. In suka ka biye musu da yawa, in dai ba akan tarbiyyar addini ba, wallahi su kai ka wuta. Sai su kai ka wuta wallahi su baro ka. Jama'a kun fahimci magana da kyau ku? Yasa idan Allah ya baka su, kai musu tarbiyya.
Haddatar da su Alƙur'ani. In Allah bai baka damar ka zauna ka karantar da su ba, tura su makaranta su je su koya. Ina fata an fahimta. Nuna musu yadda ake girmama Allah, saka su a gaba ku dinga zuwa masallaci sallar jam'i. Ina fata an fahimta. Sa su a gaba gurin ta'alim, gurin tafsiri, duk harkar da za ka yi ka shigar da 'ya'yanka a ciki. Wannan shine asalin alherin 'ya'ya. Na rantse da Allah, duk wanda ya bar 'ya'ya suka kangare to za su jahi zuwa wuta wallahi. Da haka Allah yake cewa minan nisa'i wal banin, sai ya ce wal qanatiril muqantara, kayan karo da kayan ado, kayan azurfa da kayan zinari, kyawawan kayan sakawa, kyawun gida, kyawun decoration na falo da shauransu. Min adh-dhahabi wal fidda, na daga azurfa da zinari, wal khailil musawwama, da horarrun dawakai, motoci a yanzu ake fassara wannan da su. Wal an'am, da dabbobin ni'ima, tumaki, awaki. Ga mutum yana alfahari da garkensa nawa ya tara, mai haihuwar huɗu daban, mai haihuwar uku daban, mai haihuwar kaza daban. Wal an'am wal harf, wani kuma yana alfahari da amfanin gona, buhu 1,200 bana na noma, buhu 350 na masara na samu, buhu 130 na shinkafa, buhu 540 na gero da dai sauransu. Wal harf. Da Allah ta tattara waɗannan gaba ɗaya ya ce zalika mata'ul hayati duniya, wannan duk gaba ɗaya daɗi ne na ƙawar rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'abi. Allah ya ce a gurin Allah ne kyakkyawar makoma take. Ka watsar da waɗannan, ba za su maka amfanin komai ba in baka yi amfani da su wajen bin Allah da kuma bin sunnar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah ya rufe wannan ayar a gaba alaramma sai Allah ya ce qul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله ذلك والله بصير بالعباد.
Wallahu basirun bil Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul, ka gaya musu, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, ko dai ba ku labarin wanda ya fi wannan alheri ne, wanda ya fi wannan harkar duniyar alheri, wanda ya fi wannan kayan alatun, abin da ya fi matan, abin da ya fi ƴaƴan, abin da ya fi amfanin gona. Allah ya ce lillazina taqaw inda rabbihim jannatun, wanda suka ji tsoron ubangijinsu suna da aljannatai, tajri min tahti hal anharu, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Malamai suka ce abin da ya fi komai daɗi a aljanna abu biyu ne. Abu na farko shine dawwama a ciki ba fita, ba abin da ya fi wannan daɗi. Wanda ya fi wannan kuma shine ganin Allah. Ganin Allah jama'a ya fi aljannar ma daɗi. Allah ka nuna mana kai a cikin aljanna ya Allah. An gane maganar da kyau ko? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu, sai ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, wa azwajun mutahharatun. Ba a waccar aya ya ce minan nisa'i ba, to in ka watsar da waɗannan, to a cikin aljannan kuma akwai mata masu tsarki wanda ba majina, ba yawu, ba jinin al'ada, ba bayan gari, ba fitsari, wa azwajun mutahhara. Sannan abin da yafi wannan kuma wa ridwanun min Allah, akwai yarda da Allah zai ce yayi da bayi. Domin idan aljanna aka shiga, yan aljanna an gama komai, hatta waɗanda za a yi wa afuwa an musu, wanda za su dawwama a wuta sun dawwama. Allah kar ka samu daga cikin dawwamammun wuta. Allah ko wulgawar wuta kar ka samu gani ya Allah. Wulgawar ta a ce ga ta can an yi yamma da ita, Allah kar ka nuna mana. To idan aka gama komai, yan wuta sun dawwama a wuta can, Allah ya sa babu mu a ciki. Yan aljanna sun dawwama a aljanna nan, Allah ya sa muna nan a ciki. To Allah Maɗaukakin sarki zai zo ya sami yan aljanna da kanshi. Allah zai yi asambuli da mu in Allah ya yarda. Allah ya ce duk ku fito, kowa ya fito. Allah ya ce me kuke buƙata bayan abin da na yi muku? Mu ce Allah aika mana komai.
Ka gama mana komai ya Allah. Allah ya ce akwai saura. Ce ko akwai saura bayan duk waɗannan ni'imomi? Ina fata an fahimci magana. Bayan ka yi mana ni'ima, ka ba mu aljanna, ka saka mu cikin rahama, ka mana gata, ka mana komai, har yanzu akwai saura? Allah ya ce akwai saura. Sai mu ce wa Allah meye ne sauran ya Allah? Sai abu guda biyu. Na farko zan bayyana yanzu za ku gani, na biyu kuma na yarda da ku. To yardar da Allah zai yi da bayi da ganinsa da za su yi ta fi zaman aljannar menene daɗi. Saboda bari in ba ku misali, a nan duniya yanzu a tanadar da wani guri wanda duk abin da ɗan adam ke bukata akwai shi, komai akwai shi, komai da ka sani akwai shi, da abin da ka hasaso da abin da baka hasaso ba, da abin da ka bukata da wanda baka bukata ba, komai akwai shi. Sai a je a saka ka a ciki a ce ka yi rayuwarka. Idan ka tuno akwai ranar fita, za ka ji wannan daɗin ba daɗi ba ne ko ba za ka ji ba? Za ka ji wallahi. Babban daɗin wannan daɗin shine tazarce ko? To a duniya babu wannan, sai a ina? Sai a lahira. Don haka dawwama aljanna ya fi zaman aljanna daɗi, kamar yadda ganin Allah kuma aljanna ya fi menene aljannar daɗi har ilau. Da haka wa ridwanun min Allah, da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yarda da mu gabaki ɗaya. A cikin Ali Imran da ya alaramma, Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa innama
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sai ya ce me?
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul mauti, za ta ɗanɗana mutuwa. Wannan kullun, kullu kuciya, kullu hasbiya, kullu tattabaru, kullu komai. Na rantse da Allah har kiyashi sai ya mutu. Kiyashi da ka gani, tururuwa da ka gani, duk kankantar halitta in dai tana da rai tana motsi, wallahi tallahi sai ta mutu. Wannan kullum ba wanda ta bari. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati. Ku sani dai ana cika muku ladan ku ne a ranar menene? Ranar kiyama. Kuka yi abu mai kyau Allah zai cika muku shi. Faman zuhziha anin nari, wanda aka nesantar da hi, ai bu'ida anin nari, aka nesantar da hi daga wuta. Allah ka nesantar da mu daga wutar jahannama. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan ya rabauta. Allahumma ja'alna min alfa'izina. Allah ka sanya mu cikin masu rabautuwa da rahamarka ya Allah. Allah ya ce wa mal hayatu duniya, duniya rayuwarta ba komai bace illa mata'ul gururi, face ɗan jin daɗi na ruɗi. Ɗan jin daɗi na ruɗi. ‘Yan uwa ku mu bar sakewa. Kun ga girman annabawa, an kira su zuwa kushewa, wanda wai shi dan daɗewa gazato ba za shi lahira ba, ya yi makai mugun hasara, ya bi mummunar dabara, ya ɓace da rashin basira, sai hizo da dubun larura, shi faɗi ba za ta karɓuwa ba. Mai tuƙe masa hanzarinsa, ta katse tsararrakinsa, jinjiri a cikin uwarsa, an kira tilas ya amsa, ta yi bari bai zauna duniya ba. Ya ce tare dai kuke ko ina ne, ko kuna tafa ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne, da tana da makan gari ne, ai da lamarudu bai mace ba. Wallahi jama'a kowa ya tattara ya nasa ya nasa ya koma gurin Allah. Wannan duniyar rudi ne, hayaniyar banza ce. Hayaniyar banza ce. Ba abin da za ta tsinana ma in ka biye mata sai dai hallaka. Kuma wallahi wallahi hallakar duniya, ita fa hallakar duniya in ta riga ta hallaka ka har ka isa lahira to ba gyara.
Yanzu ne idan ka ji wa'azi, ka ji faɗakarwa, ka hankalta, ka ji Allah na magana, annabi na magana, masana daga cikin malamai na magana, ka saurari maganarsu, ka gyara, to shine za ka samu tsira duniya da lahira. Amma wallahi summa tallahi, idan ka kuskura wannan duniyar ta ruɗe ka, to lamarinka zai lalace. Da haka yake cewa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace face dan jin daɗi wanda yake na ruɗi, wanda zai ruɗi mutum ya kangare wa Allah a dalilin wannan jin daɗi. Daga ƙarshe kuma lamarin ya zo ya zama to masa ya lalace masa. Alaramma a cikin suratul Luqman, can kusa da ƙarshen boda, Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Inna
فإن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku dandazo taro maɗuɗu ayarin mutane gaba ɗaya. Wannan ba iya masu imani ba, har marasa imani da su ake magana. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane wanda kuka yi imani da wanda ba ku yi imani ba, ittaqu rabbakum. Allah ya ce kowa ya ji tsoron Ubangiji. Wallahi duk gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Wannan wa'azi ne daga Allah. Kowa ya ji tsoron Allah, in ji Allah. Ya ce wakhshaw yawman, ku ji da la yajzi walidun an waladihi shay'an. Uba ba zai iya tsinana wa ɗansa komai ba wallahi a wannan rana. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, shi ma ɗan bai isa ya tsinana wa ubansa komai ba a wannan ranar. Uban ba zai iya tsinana wa ɗansa komai ba a ranar, ɗan ma ba zai iya tsinana wa uban shi komai ba a wannan ranar. Duk wata dangantaka a nan duniya take, daga an je lahira, na rantse da Allah ta yanki.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa'iza nufika fi suri, yayin da aka yi busa a ƙaho jama'a. Ƙahon nan fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa yana nan a ɗamfara a bakin mala'ika. Dan annabi da ya zo yana ƙasƙanta duniya, ya ce ni kuma ina ni ina duniya. Wa sahibul qarnil taqamal qarna yantaziru an yi umara. Ma'abocin ƙaho ya ɗan fara shi a bakinsa, ya zuƙa, ya ja iska, yana jira a ce hura. Daga an yi fut, wallahi tallahi kenan an hura tashi. Na rantse da Allah kowa bungirewa zai yi a inda kake zaune a nan zaka shure wallahi tallahi. Ya ce ma'abocin ƙaho, mala'ikan da aka ba wa ƙaho an ba shi fa ya ɗan fara a bakinsa, ya ja iska. Wanhana jabahatuhu, gohinsa ya yi guru na alamun ya ɗame bakinsa zai hura iska jama'a. Ya ce to ni kuma ina ni ina duniya, yanzu yanzu za a iya hura tashi. Amma ka tafi kai shegantaka a can, ka tafi kai tsiya a can, ka tafi kai kaza a can, ka tafi kai kaza a can, baka san kana cikin kazan nan ba, wallahi Allah zai iya sa a hura. Shikenan kuma magana ta kare. Akan abin da aka hura kana kai, wallahi akan sa za a tashe ka. Haka manzon Allah ya faɗa. Duk ɗan adam akan abin da ya mutu yana aikatawa, gobe kiyama a kansa za a tashe shi. Idan kana cikin gidan dusko ana yi cacacas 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 da kai, shikenan ana hurawa za a tashe ka a filin kiyama kana dusko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kina rawar TikTok, kin ɗame jiki, kin matsa bayanki, kin matsa ƙirjinki, kina rawa, Kina tiƙar rawa a gaban ƙarti aka hura, wallahi tallahi akan haka za a tashe ki. Ka kamo wata, ka ɗauko ta, za ku tafi wani guri, aka hura, da kai da ita za a tashe ku, kun yi 3 in 1 a filin tashin kiyama, in ji Annabi Muhammadu. Duk abin da kake aikatawa, ma'aikaci ne kai, ka zo ofis kana ƙara zero, za ka ɗebe kuɗin talakawa, kana cikin zana zero sai aka hura, sai a tashe ka gaban Allah da takarda a gabanka, kana ƙara zero, za ka kwashe aiki. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma sai a kwashe maka aiki. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Kana shirin kwashe aiki sai a kwashe ma aiki kai ma. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'iza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata dangantaka a tsakaninsu a wannan rana, wala ya tasa'aluna, ba mai tambayar ɗan uwan shi. Duk yanda kake son ubanka, na rantse da Allah in kiyama ta tashi ba za ka nemi inda yake ba. Duk yanda kake son uwarka, in kiyama ta tashi ba za ka ce ina uwata take ba.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Na'am.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce yawma yafirru mar'u min akhihi, ranar da ɗa mutum zai gudu, ya firru. Kai daga ji ka san wane ma da Hausa ma ba ce ake cewa ake wane ya fire ba. Na fata an fahimta. Daga Hausa ne suka ɗauko abin ai, daga Larabci ne, daga aya ne. Yawma yafirru mar'u, wane ya fire. Gayu mutanen Allah, yara da manyan wanduna. Ina fata an fahimci magana. Ka ji gaye ya ce ai wane ya fire, to ya yi rashin gaskiya ne, ya sha kwana. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce yawma yafirru mar'u min akhihi, ranar da mutum zai guje wa ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, da uwarshi da uban shi, wa sahibatihi wa banihi, da matar shi da ƴaƴan shi.
لكل امرئ
Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, kowa sha'anin gaban shi ne ya ishe shi a wannan ranar, ba wanda yake ta wani wallahi. Da haka anan ma Allah ya ce wakhshaw yawman, ku ji tsoron ranar da la yajzi walidun an waladihi shay'an wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an.
إن وعد الله حق.
Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne. Tunda Allah ya ce za a yi kiyama, na rantse da Allah lokaci kawai muke jira, babu maganan fasawa. In ma za ka shirya, gara ka shirya. In ma za ka yi tattali, gara ka yi tattali. Tun da dai muka san akwai ta, ‘yan uwa mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Sai ce tattalinta kiyaye haddi, fai da ɓoye a bar fasadi, har a kai ga biyan muradi. Ma'ana tattalin lahira fa ba tara kuɗi ba ne jama'a. Ka tara kuɗi, ka tara, ba fa wannan ake tattalin ake magana ba. A'a, tattalin ta kiyaye haddi. Tattalin shine ka kiyaye ƙa'idojin Ubangiji. Abinda Allah ya ce ka tsaya nan, tsaya nan. In ya ce je can, je can. In ya ce dawo nan, dawo nan. Kawai shine tattalinta. Fai da ɓoye a bar fasadi, fili da ɓoye shine fai da ɓoye a bar fasadi. Alarama ya ce na'am, da ya ji Hausar bai gane Hausar ba. Fai da ɓoye, fili da ɓoye a bar fasadi, a daina ɓarna. Ya ce har a kai ga biyan muradi, har a kai ga buƙata ta biye mu je mu a aljannar Firdaus. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Wannan shine abin da ake buƙata da ni da kai. Da haka ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ruɗin rayuwar duniya ya ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada shaydan mai ruɗi daga gurin Allah ya ruɗe ku, ya bar ya hana ya raba ku da Ubangiji subhanahu wata'ala. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? A cikin suratul Ra'd al-Ramma Allah ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة متاع.
Allah maɗaukakin sarki ce Allahu Allah ya busutur rizqa shi ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama, wa ya ƙadiru wani kuma ya takaita arzikin shi. Da haka in ka ga mai kuɗi karka ji haushin shi, ba shi ya bawa kanshi ba, Allah ne ya bashi. Kawai kai ma ka je ka nemi naka. Domin Allahu ya busutur rizqa liman ya sha'u wa ya ƙadiru.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
To kaji.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Alaramma ya isa haka.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Wa rahmatu rabbika
ورحمة ربك
khairun mimma yajma'un. Tunda alarama ya ke da ba sai a ƙara saba gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki sai ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Shin kai wai mutane ne suke da ikon raba rahamar Ubangijinka? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mu dinnan su Allah gwanaye, in ji Allah. Ya ce mu ne muka raba rayuwarsu fa a nan duniya. Kowa muka bashi abin da muka ga damar bashi. To wa za ka zarga? Kawai ka je ka nema, in Allah ya sa kana cikin wanda za a bawa, kai ma ka samu. In baka ciki kuma na rantse da Allah kullum kuɗin fiye wata ma sai an taimaka maka, kuma da haka za ka mutu wallahi. Fiye wata wallahi sai ya gagare ka saya in dai Allah bai niyya za ka yi arziki ba. Ba yadda ka iya kuma wallahi. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, shine kaɗai zai gaura maka mari kuma ka ce na gode. Allah kenan malam. Ya kashe babanka ka ce Allah mun gode. Allah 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 muna godiya. Kuma zuciyarka ɗaya idan godiyar ma ka yi ta a baki zuciyar bata karɓa ba. Wallahi nan ma matsala ne. Wallahi nan ma matsala ne. In har godiyar a iya baki kai zuciyarka ta ƙi yarda da wannan kaddarar da Allah ya rubuta ma. Nan ma kuma matsala ne. Ai shi Allah kawai dole a sallama mishi ne malam. Wallahi ba yadda za a yi. An gane maganar da kyau ko? Kuma ya ce a sama arzikinku yake gaba ɗaya, wa fis sama'i rizqukum.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Na'am.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fis sama'i, a sama ne rizqukum arzikinku. Daga sama arzikinku ke zuwa. Duk wanda kaga Allah ya azurta shi daga sama Allah ya azurta shi. Duk da malamai sun yi fassara biyu, suka ce wa fis sama'i rizqukum ay wa fis sama'il mataru alladhi yanzilu bi rahmatillah faturzaquna minhu. Daga sama Allah ke sauke ruwan sama ya zo ya tsirar da tsirrai sai a azurta ku da wannan. Wasu sun fassara da haka, amma wasu sun fata direct translation, fassara ta kai tsaye, suka ce hatta arzikinmu da wadatarmu da kuɗinmu da biliyoyinmu da trillions ɗinmu da waye-waye ɗinmu, ina fata an fahimta, da motoci da gidaje da gaba ɗaya daga ina yake zuwa? Daga ina yake zuwa? Daga sama. Allah ya ce wa matu aduna, haka da abin da aka yi muku alkawari na aljanna ko rahama. To da Allah ya tahi dan ya ɗaura wannan magana, shin Allah idan ya magana sai ya rantse sannan magana ta zama gaskiya? A'a, sai Allah ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi, na rantse da ubangijin sammai da ƙasai, innahu la haqqun. Wannan maganar da na faɗa muku cewa daga sama arzikin ku ke zuwa, wallahi tallahi Allah ya ce gaskiya ne. Misla ma annakum tantiquna, kamar yadda kuka san ku kuke magana, ba wani kuka ari yawunsa kuke magana ba ko bakinsa kuke magana ba. Allah ya ce to haka wannan magana take gaskiya. Ina fata an fahimta. Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum ya naga kuna nuna mu lokaci, ayoyin ba su kare ba. Allah ya ce Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u, Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa ya qadiru, kuma shi ke takaita arziki ga wanda ya ga dama. Ina fata an fahimta. Wa farihu bil hayatid duniya, Allah ya ce mutane suna ta alfahari, suna ta neman duniya, suna ta jiji da kai da abin da ya shafi rayuwar duniya.
Sai Allah ya ce wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata. Idan ka kwatanta rayuwar duniya da ta lahira, to ita ta duniyar wani ɗan tamani ne ɗan kaɗan,
الله
wani ɗan mililin abu ne wanda ba zai bai kamata ma a sa ido a kalle shi ba wallahi. Ka duba yadda Allah ke kaskantar da duniya. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne ingantacce, yake cewa law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'uda, da a ce wannan duniyar darajarta da ƙimarta da martabarta ta kai kwatankwacin fiffiken sauro, ma saƙal kafiru fi shurbata ma'i. Manzo Allah ya ce wallahi da kafiri ba zai sha makwarwar ruwa a cikin ta ba. Shi yasa dan Allah bai ɗauke ta komai ba ne, shi yasa ma har aka bari wasu ke walwala a cikin ta. Da a ce duniya wani abun a go a gani ne, yau he kafiri zai walwala a cikin ta. Ai musulmi shi ya kamata ya wataya. To amma tun da ba komai ba ne, sai a bawa musulmin, sai kuma a bawa waye. A wani lokaci ma sai kaga kafirin an bashi sama da abin da aka bawa musulmin. To kar ka damu. Yasa Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu alarama ya ce la ya guran
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا
bihi azwajan.
إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Na'am.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا.
Na'am.
نحن نرزقك.
Na'am.
والعاقبة للتقوى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan zaharatal minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fihi.
منهم زهرة لنفتنهم
Allah ya ce wallahi kar ka dinga mika hannunka zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi a nan duniya na wasu mata da muka ba su da ɗan wani kayan ƙalatu da ɗan wani gida da ‘yar wata mota. Allah ya ce wallahi manzo Allah kar ka mika hannunka zuwa ga wannan, ka watsar da su, domin mun ba su wannan ne lilaftinahum fihi. Wannan wani kawa ne na duniya dan mu jarrabe su, mu bala'ance su da wannan abu. Wa rizqu rabbika, arzikin da Allah ya tattala maka a lahira ya fi alheri sama da duk abin da kake gani wanda suke da shi. An gane magana da kyau ko? Da haka a wani guri ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Na'am.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم.
Na'am.
وبئس المهاد.
La yaghurrannaka, Allah ya ce kada ya ruɗe ka, kada ya ɗauki hankalinka, taqallubul ladina kafaru fil biladi, kaiwa da komowar arna a cikin garuruwansu da gidajensu da motocinsu da kayan alatunsu, kar ya ruɗe ka. Duk wanda ba akan layin Allah yake ba, dan kaga yana morewa, na rantse da Allah ka rabu da banza. Duk wanda ka san cewa wannan ba mutumin arziki ba ne, dan ka gan shi a cikin wata walwala, na rantse da Allah kar wannan ya dame ka, shirman banza ne, na rantse da Allah. Kamar yadda za mu zo mu ƙarasa fassara wannan ayar, dan akan ta yanzu muke ta sharhi, da Allah ya kwatanta yadda rayuwar duniya take, kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi a wata aya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض.
Na'am.
فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا أو نهارا فجعلناها حصيدا.
Annahum qadiruna 'alaiha. La hawla wala quwwata illa billah.
فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Allam taghna bil ams. Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Wannan aya sai gobe za mu fassara ta insha Allah ta'ala. Tun da za an nuna min lokaci yayi, Alaramma Allah ya saka da alheri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sani da ku, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. A hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wata baiwar Allah daga Saudiya ta turo mana da naira 5,000, ta ce a sa asusun marayu, ta ce a yi wa mahaifiyarta addu'a, tana bibiyar al'amura na 'yan bid'a, ita kuma Ahlus sunna ce, tana so mahaifiyar ta dawo kan sunnar Manzon Allah. To muna addu'a Allah ya sa mahaifiyar ke ta dawo kan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai Luqman Abdul Ibrahim ko ya tura naira 200, sai Ali Bulama ya tura naira 2,000, sai Shirahabilu ko Mustapha ya tura naira 2,000, sai wasu bayin Allah sun tura naira 4,000, sai wani bawan Allah naira 400, sai ciyaman na Ciroma Difa to ya tura naira 1,000, sai Allah ya ji kan mahaifiyarsa ko mahaifansa ya tura naira 1,000, yana neman addu'a akan Allah ya ji kan mahaifansa. To Allah ya ji kan, na ɗauka mutumin ne sunansa Allah ya ji kan mahaifansa. An gane ko? Sai wani shi ma Allah ya biya masa bukatunsa na alheri ya turo naira nawa? Ok, zani ne guda ɗaya ko? To Allah ya saka masa da alkhairi. Yawwa ƴan uwa, kuɗinmu gaba ɗaya naira dubu talatin da naira 374,700 da naira 50 shine kuɗinmu gaba ɗaya. Allah ya saka wanda suka taimaka, Allah ya biya su da aljanna. To muna addu'a subhanahu wata'ala ya yaye mana dukkanin matsaloli da damuwoyinmu. Abinda muke nema a gurin Allah na alheri Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari na sharri ko fitina Allah ya tsare mu, wanda duk suke neman bukatu a gurin Allah da wanda suka ba da gudunmawa da wanda ba su bayar, muna addu'a Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.